Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muhammad Diman ke magana. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, 'yan uwa da abokan arziki. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ina mai roƙonka don Allah da ka yi min subscribe, sannan ka yi min liking da share. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda haka a title na wannan bidiyo, a yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ka yi claiming wasu 'yan daloli a ma'ana USDT a wayanka ba tare da ɓata lokaci ba. Wadda kawai abin da kake buƙata shine smartphone ɗinka da wani amount na data wanda bai kai ya kawo ba. So idan kana so ka samu wannan kyauta na $1 zuwa har adadin iya yadda ka ga kai za ka iya, saboda aiki ne za ka iya referral ka samu duk adadin mutanen da ka gayyata za a baka $1. Duk mutum da ka gayyata za a baka $1. Yanda yanzu dala tana equivalent to kusan ₦800 a naira kenan. Duk mutum ɗaya da ka gayyata za a baka ₦800. Duk mutum ɗaya da ka gayyata za a baka 800. Kuma kai ma da ka yi register za a baka ₦800, sai ka cire ta nan take ba da wani ɓata lokaci ba. So idan ka duba description na wannan bidiyon, na ajiye muku link ɗin, kana shiga sai ka danna shi kamar haka. Ga link ɗin na ajiye muku a description, zai kai ka Google Play Store. Idan bai kai ka Google Play Store ba, akwai wani ɗan ɗigo a nan sama kamar yadda kuke gani, gashi nan wasu ɗiga uku, sai ka danna shi. Sai ka zai nuna ma open in web browser, sai ka danna idan bai kawo ka Play Store ba. Idan ka danna wannan ɗigo ukun zai nuna ma wani guri open in web browser, sai ka danna. So idan ka danna zai kai ka Play Store, sai ka danna install application. Idan ka danna install zai ka ɗan jira kafin ya buɗe. So alhamdulillahi, gashi na ɗauko application ya zo, sai ka danna akan open. Idan ka danna akan open sai ka ɗan jira shi saboda yanzu kan install, sai ka zo nan gurin sign up, ka danna akan sign up. Sai ka zo nan sai ka sa email address ɗinka. Misali wannan sai ka ɗora email ɗinka a gun. Sai ka zo na biyu ka zaɓi wane country kake, already za ka gan shi akan Nigeria yake. Sai kuma ka zo ga referral link na sa muku akan screen ɗin, ka duba za ka ga referral link ɗin sai ka sa, ko kuma ka rubuta, gashi nan na rubuta shi a nan kamar yadda nake JXJZH7, sai ka rubuta. Idan ka sa sai ka danna continue. So idan ka danna continue zai kawo ka nan. Nan akwai buƙatan da kai sign up, ba ka gama sign up ba. Za ka yi sign up, za su tura ma OTP Gmail ɗinka domin ka yi verifying email ɗinka. Za su baka, ka gani, 0.25 USDT. Sannan za ka yi KYC, za ka yi KYC da BVN ɗinka. Shi ma za su baka 0.25 USDT. Sannan za ka yi making deposit na minimum 1000. Idan ka sa wannan 1,000 za ka iya cire 1,800 a take idan ka sa wannan 1,000. So sai ka danna a nan complete sign up, sai ka samu password mai ƙarfi ka sa. Kamar sunanka Abdul ne, sai ka sa Abdul. Bari in buɗe muku shi yanda za ka gani. Sai ka sa Abdul. Abdul, sai ka ɗan samu wata character haka ka sa kamar at ko wannan naira sign ɗin ko dollar sign haka dai gashi, ko wannan hashtag ɗin ko star gashi. Duk dai wanda kaga za ka sa zaɓa ka sa, sai ka sa, sai ka haɗa da wata ƴan number saboda dai password ɗin ya zama mai ƙarfi. Saboda in kuka karanta password requirement ɗin, akwai ya kamata ace password ɗin ya kai guda takwas, sannan akwai upper case, akwai lower case, sannan akwai symbol. So sannan kuma akwai numeric digit. Sai ka sa @123. Kun ga idan ka sa password ɗin a yanda suke buƙata, za ka ga kowane alama a nan yayi good kamar yadda kuke gani. I'm sorry. Kamar yadda kuke gani gashi nan kowace alama ta yi good. Da lower case ɗin da numeric kowanne yayi good, sai kai confirm ɗin password ɗin. Abdul@123, Abdul@123. Sai ka danna akan continue, sai ka ɗan jira shi. Yanzu nan sun tura ma OTP zuwa wannan email ɗin da na yi register a kai. So zan jira email ɗin ya shiga sai in verify email. Ga email ɗin nan ya shigo. So zan yi clicking akan email ɗin ne kamar haka.
So saƙon email ɗin da suke turawa zai zo mana kamar a haka. So kawai sai ka danna akan nan verify email. Kana dannawa zai tafi ya verify email ɗinka successfully. So gashi nan, your register email has been confirmed. Sai ka koma cikin application ɗin, za ku ga ya buɗe maka ma ka riga ka gama. Sai ka dawo ɓangaren login, sai ka je da idan ka koma sai ka shiga nan gurin login wannan, sai ka shiga login, sai ka zaɓi na biyu ko kuma ka zaɓi na ɗaya. Amma zan zaɓi na biyu saboda zai fi mun sauƙi. Sai ka rubuta email ɗin da ka yi register da shi. 60. Ka rubuta email ɗin kamar haka. Zai ce ka sa password ɗin. Shine password ɗin da na sa, Abdul@123. So misali haka. Zan iya allow. Idan wayanka tana thumbprint kawai za ka iya allow. So kamar yadda kuke gani yanzu sun bani 0.25 USDT. So idan na yi KYC gashi nan za su ƙara mun. Gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu idan na yi KYC za su ƙara mun. Sannan zan yi verify na email, ai na BVN ɗina kamar yadda kake gani. Za ka sa BVN ɗinka. Idan ka yi BVN za su buƙaci su ɗau hoton fuskarka don su tabbatar kai ne. Idan ba ka san BVN ɗin naka ba, za su ba sai ka danna a kan nan, za su baka number da za ka yi ka samu BVN ɗin naka don ka gama register. Kana gama register, bari in shiga main account ɗina sai ku ga yadda komai yake. So bayan ka gama KYC, ka gama komai, wannan shine fuskan application ɗin domin ka yi deposit su baka wannan kuɗin. Sai ka shiga nan gurin bank transfer. Gashi nan yadda kake gani. Main za ka koma wallet. Sorry. Yauwa, za ka koma nan ne wallet. Idan ka shiga wallet sai ka zo nan deposit. Za ka iya deposit da bank transfer da kuma crypto. Ba wanda ba za ka iya deposit da shi ba. So mafi sauƙi ka yi deposit da bank transfer, sai ka rubuta amount ɗin da za ka iya sawa. So minimum abin da za ka iya sawa shine 1,000. Minimum deposit shine 1,000. Za ka iya zaɓar kuma za ka iya zaɓar wane cryptocurrency kake so ka yi deposit da shi, amma duk dai kafin mu zo nan za ka iya sa 1,000 a nan, sai ka rubuta, sai ka danna buy. Idan ka danna buy sai ka danna confirm, then za su baka account number da komai. Su gashi nan suna generating unique bank account to transfer. So yanzu sun yi ma generating bank account, sai ka copy account number. Wannan account number ita ce, sai ka je can mobile app ɗinka. Bari in nuna muku misali. So kamar yadda zan muku misali, ga ni a gurin transfer. Sai in zaɓi wane banki ne, sun ce mun Providus. Sai in searching ɗin Providus gashi. Sai in pasting ɗin account number da na yi copy. Ga ta za ta generating wannan sunan. So kun ga sunan da ta bani shine Binta Checkout LCO. So sai in duba yayi the same da wannan account number da suka bani. Gashi nan, the actual amount to Binta Checkout LCO shine dai sunan da suka bani. So sai in je in yi confirm wannan transfer, in tura ta 1,000 daidai. Haka in rubuta 1,000. Kar ka rage, kar ka ƙara, daidai yanda ka gani kawai sai ka danna transfer. In kai transfer 1,000 successfully ta shiga, sai ka zo ka danna nan click here. So in ka danna nan, kar ka yi saurin danna continue har sai sun gama processing na. In dai har ka tura ba zai ɗauki minti 2 zuwa 3 ba, ma zai ɗau minti 1 ba. In seconds za a ga transfer ka ta shigo successfully, sun baka wannan kuɗin shine $1.31. So idan suka baka wannan $1.31, sai kuma kaga sun baka damar ka yi claiming na free $1 kyauta kenan. Sai ka zo sai ka yi, za ka ga balance ɗinka ya ƙaru gaba ɗaya. Sai ka zo ka yi withdraw ɗin kuɗinka a nan. Za ka iya ka cire kuɗinka a crypto ko kuma ka cire kuɗinka a bank transfer ka mayar da shi bankinka. So Wannan shine yanda Pillow app yake, yana da kyau sosai da sosai, kuma za ka iya investing. Duk dai akwai abubuwan da ya kamata a ce kun sani a Pillow app. So amma dai wannan shine abu na farko, ko in ce darasi na farko da na fara kawo muku shi wannan channel ɗin, kuma ku ci gaba da bibiya na, in sha Allahu za ku dinga samun irin wannan abubuwan akai akai. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Na gode, na gode, na gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba.